Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa, ku sa all idan kun danna. Hakan na ba ku daman samun sababbin shirye-shiryenmu daga wannan kafar tamu ta hanyar da mun ɗora sababbi da. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Kano ta yi ƙoƙarin kama wata hamshakiyar matashiya 'yar mai kimanin shekara 28 a duniya. Matashiyar mai suna Saratu Abdullahi, 'yar asalin jihar Sokoto ne, ƙaramar hukumar Wurno Local Government, wanda aka kama ta da sinki da sankunan tabar wiwi tana rabar da shi yayin da aka kama ta a cikin birni, wato unguwar Hotoro. Wannan matashiyar dai ta ba wa mutane mamaki matuƙa, kana daga bisani hakan ya zama kamar ruwan dare, wani al'amuran da ke iya juyawa, abin da ya ɗauki hankalin dukkanin 'yan mata tare da samari. Ko da cewa wannan ba al'amari ba ne sabo, wanda sai dai kawai idan hankalinka ko kuma tunaninka bai kawo kai ba. Domin ko kusan wannan lokacin matasan mata tare da kuma samari kan sheƙe su a game da ta'ammuli da tabar wiwi da sauran ƙwayoyi ma wadda sukan iya haddasa wato rashin jin daɗi da kwanciyar hankali ga garkuwa da jikin ɗan adam. Wannan al'amari ne wanda ke ɗaukan hankali tun kafin wannan lokacin har kuma zuwa wannan lokacin da muke ciki. To a kusan kowane lokaci dai shine zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali shine yi abun da ba za a zo a diske ka a ci zarafinka ko kuma makamancin wannan. Kuna samun labarin daga nan Muryar Arewa TV domin dana.